Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kasi na 66. Kar ku manta, wannan shiri yana da dalili.
Gaskiya ne.
Shi Ga Fili Ga Mai Doki, tambayoyi aka yi mana guda 100, aka ce in mun isa mu ba da amsa. Muka ce to ga amsa cikin Ƙur'ani dare guda.
Kwarai ko.
Muka ce to amma ku sani, su littattafan nan da kuka ce ba a iya addinin Musulunci dole sai da su, muka ce tun da Annabi bai nan aka rubuta su, sahabbai ba su nan, Bukhari bai san wanda ya ga sahabi ba ma, bai taba ganin shi ba.
Gaskiya ne.
Muka ce to bai yiwu a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne, a tace. Akwai maganganun da sun saba Qur'ani, wasu kuma sun kawo ta'addanci, wasu kuma maganganun sun ci mutuncin manzon Allah. Sai aka ce ai duk abin da ke cikin su Bukhari da Muslim gaskiya ne, bai karyata. Zaka ce ba ma magana karyata aya ba, fassara wai Qur'ani suke. Sai muka ce to za mu kawo guda 100 muku, kowanne sai mun gwada muku ayar da ya karyata. Hadisin da za mu kawo yau, alaramma, muna cikin Sahihul Bukhari ne. Shi hadisin, kaga jefe mazinaci da aka ce in mutum wai ya zina, kaga ai Allah ya ce bulala 100 ne. Kuma Allah da ya zo maganan mazinaci bai ce hukuncin mai aure daban mara aure daban ba.
Ƙwarai ko.
In dai zina ce aka yi, aka zo da shaidu huɗu, to bulala 100 ne, ko mai aure ko mara aure. A Qur'ani haka Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Sai aka zo da hadisai na wasu mutane wanda mun tabbata manzo Allah ba shi ya kawo wannan maganar ba. Sai aka ce wai in ya taba aure bulala 100 za a yi mashi, a in ya taba aure kashe shi za a yi ta hanyar jifa. Kuma wai wannan hadisin kawai sai muka bincika a Bukhari muka ga asalin wai hadisin daga biri ne. Wai wani ne Amru bin Maimun kawai sai ya ga birrai, wai cikin birai wani biri ya yi zina.
La ilaha illallah.
Wai sai ya kare masu kallo, sai ya ga shi birin an taru ana jiho wannan biri da ya zina. To shi ma kawai sai ya ɗauki abun jifa ya taya birran ya yi jifa.
Ba su ruga ba.
I ba su ruga ba. Shi kenan wannan abu sai ya zama shine hukuncin, wai shi hukuncin nan daga biri. To tambaye ga cikin Bukhari za mu karanta, ba wata tsuniya ba ce. Wani yana yin tsammanin ruwan bagaja ne, ba ruwan bagaja ba ne jama'a, Bukhari ne. Wallahi talla ba ruwan bagaja ba ne, tsakanin da Allah, ba ni shi in daga shi a gan shi. Wani yana cewa ruwan bagaja ne. Eh, ka gan shi. Ba a shirin labari na ba ne, kun gani. Kun gan shi? A cikin Bukhari ne wannan labarin. To wai tambaye shi ne, ya ka ce ana yanzu da ma ana ansa addini daga biri.
Wallahi.
Kuma shi biri suna aure, balle a ce zina ce.
Kwarai ko.
Shi biri yana da bambanci da wannan matar shi ce, wannan kuma zina ce.
Bai cikin masu hankali.
Bai cikin masu hankali. Yanzu taure da Allah duk da gari yake kwana shi, kun ga yana bambancewa ya ce ai wannan kano uwar shi ce. Dan akuya ko ba ku san taure ba, bunsuru.
Kwarai ko.
Ba mai babbar riga ba. Eh.
Haka yake.
To shi ma biri daji ho yake, dabba ne, amma a ce shi ne ya yi zina, wai shi Amru bin Maimun ya gani sun je yan uwansu, shi ne wai shi ma ya taya su, shi kenan wai. Bari mu karanta hadisin.
Na'am.
Sahihul Bukhari, aljuz'u salis, juz'i na 3, hadisi na 3849. Yace an Amr bin Maimun qal, ya ce ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan, ya ce a zamanin jahiliya, kajima a fa hukumar jahiliyyati ya bugun, yanzu hukuncin jahiliya shi za a kawo mana cikin addinin Musulunci.
Wallahi.
Wai ra'aitu fil jahiliyyati qirdatan, wai na ga a zamanin jahiliya na ga wani biri, ijtama'a alaiha qiradatun, wato ita birinya ce ya gani, wasu birurruka gaba ɗaya sun taru a kanta, qad zanat, ita wannan birinya ta yi zina, farajamuha, sai suka jefe ta. Ya ce farajamtuha ma'ahum, ni ma sai na kama musu muka jehe ta. Shine kawai asalin hadisin, iya nan labarin ya tsaya. To kai mutum ya haɗa ka da wannan?
Wallahi.
Kuma shin Amru bin Maimun kawai ya ba da labarin, bai ma cewa ya annabi ne ya gaya mai ba, shi caye shi ya gani ne. Kuma in ba rishin tausayi da rishin tunani ba, shi yanzu da aka ce mazinata biyu sun yi zina, wannan mai aure ne, wannan mara aure, sai aka ce shi mara aure a mai bulala ya ta harka shi, shi kuma mai aure wanda shi ke da mata, shi ke da 'ya'ya, shi ne al'umma ke kan shi, sai aka ce wai shi kashe shi za a yi.
To.
Duk wannan nauyin al'ummai ya jibgu kan jama'a, maimakon masu ɗanyi hankali su ce mara aure tunda bai da nauyi.
Kwarai ko.
To duka Allah bai gaya mana ba, abinda Allah ce bulala 100 ne, dan cewa ya azzaniyatu ala
Gaskiya ne. الزانية
والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
In dai a Qur'ani ne na Allah, ban ce ma littafin wani ba, littattafan mutane akwai wannan magana, amma in dai a littafin Allah ne, wallahi in kaga an kashe mutum sai in wani ya kashe.
Gaskiya ne.
Bai yiwa haka kawai a musulunci a ce wai a kashewa ne, sai in wani ka kashe.
Haka yake.
Shi ma za a kashe ka dan ka kashe wani ne, kuma an yi ne dan rayuwar al'umma ta tsira, saboda kakka zama mai kashe mutane. Allah ce azaniyatu, mazinaci, mazinaciya mace, wazani, da mazinaci namiji. Nan an ce ma mai aure kuma na aure, sai Allah ce to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowane ɗaya daga cikin su a bulale shi bulala 100.
Gaskiya ne.
Kuma sai aka ce to idan bawa ya zina fa? Sai aka ce to in bawa ne ko baiwa, fa alaihinna nisfu.
فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Allah ya ce to a yi masu rabin abin da aka yi wa ɗa. To tun da nan an ce bulala 50 ne, sai aka ce amma in bawa ne a yi mai rabi. Nawa ne rabin 50?
100. Bulala 50.
Rabin 100. Tun da nan bulala 100 ce Allah ya ce a yi, sai ya ce a yi rabi. Nawa ne rabi?
50 kenan.
50 kenan. To kai kuma in ka ce mana hukuncin kisa ne a jehe mutum har ya mutu, da Allah ya ce a yi rabi, ina rabin kisa?
Ƙwarai ku, babu shi.
Da yake hukuncin ba na Allah ba ne ya tashi, akwai rabin kisa?
Babu.
To Allah ya ce ɗa a yi mai bulala 100, sai aka ce amma idan mara aure ne, idan bawa ne, kaga bawan nan ana samun bawa mai aure ko mara aure. To tambaye shi ne, shin tunda aka ce rabin kisa, mai rabin kisa? Tunda an ce rabin azabar da aka yi maɗa shi za a yi mashi, to ina rabin kisa?
Babu.
Kaga kenan bulala 50 ce, tunda an ce a yi ma wancan 100 ɗa, shi kuma bawa a yi mai rabi. Kowa ya san 50 ne, magana ta fito fili.
Ƙwarai ku.
Yanzu kai don Allah ba ka ma jin kunya waɗanda ba musulmi ba a ji labarin ga wani abu cikin addinin ka amma daga biri aka samo shi?
Wallahi.
Baka biri wa cewa biri, duk inda ka je biri ya ka ce sarkin banna.
Ƙwarai ku.
Eh?
Haka yake.
Kuma shin wai shi birin, zan tambaye kuma, shi cikin birran waye ya gaya ma Amr bin Maimun cewa zina ce akai?
Ƙwarai ku.
Waye mai bayani? Biri na magana? Shi abun amma rena mutane wayo. To in ba reni ba, shin shi ba dole sai sun faɗi ba a gane?
Dole ne.
To ya aka shi Amr bin Maimun ya gane cewa zina ce suka yi? Ya aka yi gaya mai suka yi?
Na.
To su kuma yaushe aka safka masu da hukunci har ya zama suna da hukunci har na zina?
Gaskiya ne.
To shi an so hukunci ba daga biri ba ne. Wa innaka latulqal qur'an.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم كبير.
Min ladun hakimin alim. Wa innaka, sake karanta.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Ƙara mashi wata aya: wa anzalallahu alayka
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
وكان.
وكان فضل الله عليك عظيما.
Ƙara mashi wata aya: qul man kana aduwwan li Jibril.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله.
Ƙara mashi wata aya: nazala bihi ruhul amin.
نزل به الروح نزل به الروح الأمين.
Sauke ƙarfin Gidan huɗu ne Allah ya ce ma nazala, bai ce nazala ba, gidan huɗu ne.
Haka yake. Gaskiya ne.
Wa bil haqqi anzalnahu.
Wa bil haqqi nazal.
Bil haqqi nazala, sai wannan nazala bihi ruhul amin. Ina fata an gane. Shine ƙara mashi wata aya al-ramma: inil hukmu illa lillahi.
إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Wa huwa khairu. Saboda haka hukunci daga Allah ake an so shi, ba daga biri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mu aje wannan.
Na.
Duniya ban taba ganin wanda suka rena mutane wayo ba kamar masu ƙarya suna wai taro za su yi Abuja wai na yaƙi da tsatsauran ra'ayi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun ji wuta.
Wato taro za ku yi ku yaƙi kanku kenan duniya. To ina aka san masu tsatsauran ra'ayi in ba ku ba?
Ƙwarai kuwa.
Yau da cewa kuka yi za mu yi taron tuba, za ku tuba daga tsatsauran ra'ayi, wannan sai jama'a su fahimce ku.
Fassarar kenan.
Don haka in kun niyyar tuba ba sai kun yi munafurci ba. Ai dama Allah ce illal ladina tabu wa aslahu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Ai Allah cewa yi illal ladina tabu, duk waɗanda suka yi laifi aka ce sai dai in sun tuba, wa aslahu suka gyara, kuma wa bayyanu suka yi bayani. Dan haka dole yanzu sai kun zo kun yi bayani, kun ce kai ƙaryar sunna da muka karantar, muka kafirta yan ɗariƙa, muka ci mutuncinsu, muka ce mushrikai ne, muka raba masallacin sarki biyu, muka anshe rabi, muka kafirta su, Mu ma muka zo muka rabu, muka kafirta junanmu, ƙarya muke.
Ƙwarai ko.
Kawai wannan abu shi za ku yi.
Shi kenan, sai an shi tubar su.
Sai an shi tubar ku. Amma ku ce za ku taru Abuja, wai za ku yi yaƙi da tsatsauran ra'ayi, za ku yaƙi kanku ke. To yanzu wa ke da ɗan ɗariƙa ke da tsatsauran ra'ayin za ku yaƙe shi?
Gaskiya ne bai.
Ina so in gane, ku gaya man gaskiya. Ku da kanku kuke alfaharin cewa shi tasbi kawai aka san shi da shi. To ni na yi son taron nan in ga fuskar bayanin da za a yi ma mutane ranar da za a yi shi. Ka san abin wai? Wai su tsabare ni wayo ne, ganin cewa ƙasashen Afirka gaba ɗaya yanzu gaba ake da wannan abun, an gaji da ƙaryar sunna. Shugabannin ƙasa suna fitowa su ce ba za a ƙara zuwa a koyo wannan abun ba. Shine wai ita wannan nasarar da muka ba da wuta, Allah ya ba da nasarar, wai fashin ta za su yi su anshe su ce tasu ce.
Ƙwarai ko.
Fashi ne na nasara ba.
Haka ne.
Saboda saurara ka ji.
Na'am.
Dama suna yin fashin nasara. Yanzu lokacin da aka samu rikici tsakanin Najeriya da Nijar bayan juyin mulki, sai ake cewa za a yi yaƙi da sauransu. Ai kaga abu ya tashi hargitsi ko? To sai da wannan wuta ta mutu, jama'a suka shiga abubuwa suka zo ƙarshe. Kawai ko da suka ga wutar ta mutu, kawai shikenan sai suka yafa hirami, suka je wajen shugaban ƙasa suka ce za su yi sulhu, suka je wajen shugaban ƙasar Nijar, aka haɗu aka yi bidiyo, suka ce sun sulhunta.
Ƙwarai ko.
Kawai fashi ne na nasara, wallahi ƙarya suke.
Wannan gaskiya ne.
Sai da aka gama duk abin da za a yi, abu wuta ta mutu, kawai sai suka je suka naɗa rauni suka ce ai su suka ba da bayani aka yi sulhu. To yanzu shi ma wannan nasarar da muka kori ƙarya suna a ƙasar nan, kowa ya gane munafukai ne. To so suke su je Abuja su yi taro nan gaba da an samu zaman lafiya su ce su suka yi wannan abun. Ƙarya kuke yi.
Ƙwarai ko.
Wallahi ba ku isa ku yi ma masussuka wannan renin wayan ba.
Gaskiya ne.
Masussuka, billahi ba ku isa ku yi ma wannan renin wayan ba, ƙarya kuke yi. Saboda haka mangara yanzu don Allah, yanzu ya kuka ga zaman lafiya? Ba mu je muka yi maulidin Shehu Kano ba?
Ƙwarai kuwa.
Kaga cikin su wani yayi raddi? Mangara dole.
Sun ji wuta.
Ga nan Katsina da muka yi, shi ma aka yi aka kare lafiya.
Gaskiya ne.
Kirsimati ma na Kiristoci da ya zo, Kirsimati bana aka yi ta aka gama lafiya, ba wani kafirta mutane cewa wai in ka ci abincin Kirista wai kai ma ka zama Kirista. To in Kirista ya zo ya ci abincin Muhammadu sallah, shi ma ya musulunta?
Akan maulidin bara ma.
In dai aka ce ka je ka ci abincin Kirsimati wai ka zama Kirista, to ran sallah kawai duk Kirista ran sallah in ya zo ya ci abincin mu, shi ma ya zama musulmi kenan.
Haka ne.
Rainin hankali. Saboda haka wannan fashi na nasara wala bai sai su yi shi ba, sai su yi shi ba.
Gaskiya ne.
Ku dai yi taron ku ku watse. In taron tuba ne, a canza mai suna, ko mangara ta biyo baya, a ce za ku yi taron tuba ranar kaza ga wata a Abuja, sai ku ce tsatsauran ra'ayi kun bari, dama kuke yi.
Haka ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
To ya za a yi sauro ya ce zai ba da maganin kiba?
Bai yiwa.
Eh? Kai ka ansa?
A'a.
Shi mai hana ya sha?
Ƙwarai ko.
To yanzu kai kowa ya san ku ne masu ƙarya, suna duk fitina ku kawo, amma ku ce za ku yi taro wai na yaƙi da tsatsauran ra'ayi. Sai dai in ku ce za ku yi taron tuba, wannan sai mu gamsu. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Aje wannan.
Na'am.
Sai wata alama. Duk wanda ke so ya gane balakure, kawai alama shi guda ɗaya ce daga yau, ku bar shan wuya. Duk wanda kuka je yana sukan masussuka, rantse da Allah kawai wannan mutum balakure ne.
Haka ne.
Ka tabbatar kawai da ka gan shi, ko ya shiga bultu baka gane shi ba, yana iya yau shiga bultu ya fara wasu bayanai. Ka rantse da Allah da ka ga mutum ya soki masussuka, to balakure ne. Farko da yana gaba da zaman lafiya, dan bamu da abin da muke kira kamar zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma yana gaba da mutunta manzo Allah, dan mu ba abin da muke magana kamar mutunta manzo Allah. Yana gaba da a ce ga aya, ga ayar Qur'ani, wannan aya ta shafi hadisi, sai dai ya ce a'a, shi hadisin shi ya shafi aya. Saboda haka da ka ga mutum ma ya zo ya fara suka musu kai na ce ai musu kai na ƙoƙari, amma dai balakure ne kawai.
Gaskiya ne.
Kakka daɗa kakka raga, kawai yana fara magana da ya soki masu ka sa mashi sitam. Eh, balakure ne.
Ƙwarai ko, bai san zaman lafiya.
Saboda yana Yana iya yo shiga bultu ai ya gwada kamar shi ba balakure bane, wala balakure ne.
Gaskiya ne.
Kakka daɗa kakka raga. Alaramma.
Alhaji.
Mu aje wannan.
Na'am.
Yau dara ta ci gida. Mangara ce kan ɓangarori guda uku. Farko, in mangari mabiya ƙur'ani yau. Zan mangari 'yan ɗariƙa. Zan mangari 'yan shi'a.
Na'am.
Abu uku yau shi na zo da shi. Dara Ta ci gida.
Ta ci gida.
Kashi uku zan mangara: in mangari mabiya ƙur'ani, in mangari 'yan ɗariƙa, in mangari 'yan shi'a. A kan mi? Saboda wani tarko ne muka faɗa na masu ƙarya suna kan mu bari ya yi mana tasiri.
Gaskiya ne.
Kuma duka ɓangarorin mun faɗa tarkonsu, da mu mabiya ƙur'ani da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a.
Yau zan tone asirin abun. Shine duk waɗanda kaga aƙida ɗaya suke yi, amma sai kaga suna suka junansu, suna ɓatanci ya ka junansu, wallahi guba ce suka shaƙa ta masu ƙarya suna dan su suka fara ya zama aƙida ɗaya suke amma su kafirta kansu.
Tabbas.
Bayan sun gama kafirta 'yan ɗariƙa, to da suka zo kansu suka fara kafirtawa. Bari in sa maku bidiyo sannan in biyo da bayani. Don haka daga yau kada wani ɗan ɗariƙa a ganshi ya je yana cin mutuncin wani ɗan ɗariƙa ɗan uwan shi. Halin masu ƙarya suna ne, guba su ce. Kada wani mabiyin Ƙur'ani, duk yadda kuke da bambancin fahimta, ku je kuna cin mutuncin juna. Halin masu ƙarya suna ne, duka mun shaƙe shi. Ina fata an gane. Haka kuma 'yan Shi'a su ma ka junansu, da kun ga kuna suka juna, wallahi ku dawo ku tuno sharrin masu ƙarya suna ne, guba su ce. Da haka mu ƙyale musu kayansu. Ko kun samu bambancin fahimta da mutum, i bayanin fahimta ka kawai, shi ma ya je ya fahimta shi.
Ya magana gaskiya.
Shikenan, ba cin mutuncin juna. Kan mumbarin ka ka faɗi abin da ka sani, shi ma ya faɗi abin da ya sani, shikenan kawai. Amma duk sanda kuka ci mutuncin junanku, maƙiyanku suna can suna jin daɗin wannan abun. Saboda ka riƙe da abu ɗaya, inda zaka gane shi wannan masoyinka ne, duk yadda kuke da bambancin fahimta a kuna yan ɗariƙa, da muƙabala za ta kama ka kai da mai ƙarya sunna, duk yadda kuke da bambancin fahimta da shi, sai ya so ka ci nasara.
Haka yake.
Haka kai ma mai bin Qur'ani, da muƙabala za ta kama ka da wani mai ƙarya sunna, shi wannan mabiyin Qur'anin, ko kuna da bambancin fahimta, to sai ya so ka ci nasara akan wannan muƙabala.
Gaskiya ne. Haka yake.
Haka dan Shi'a, kai ma da wani dan Shi'a dan uwanka da kuke da sabanin fahimta zai yi muƙabala da mai ƙarya sunna, sai ka so ya ci nasara.
Ƙwarai kuwa.
To nan zaka gane ashe makusancinka ne.
Gaskiya ne.
To abin da ya kamata kenan ya ka junan mu, duk yadda ake da bambancin fahimta, a fahimci juna, a yi mu'amala ta rayuwa, kowa ya kira kan aƙida shi. Sannan can kuma sama sai a haɗe a yi kyakkyawan mu'amala tsakanin sauran ƙungiyoyi, kuma sai mu kyautata zamantakewar mu da Kiristoci, sai hukumomin mu su ji daɗin yi mana aiki ci gaba.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shine gaskiyar magana. Bari ku ji sautin mana.
Na'am.
Mu yi gaba, bari a ji sautin.
To kaɗan daga cikin kafircin su Kabiru Gombe kenan. Duk wanda yake kokwanton kafircin Kabiru Gombe, shi ma kafiri ne. Ina da hujjoji na, in kuma ba haka bane, don Allah ku kira ni gayyata. Ni ina jiran ku mu je mu yi mukabala. Na tabbata ku kafirai ne, ba shakka. Wanda ma yake shakkan kafircin ku, shi ma kafiri ne. Mu je. Duk wanda yake tunani da cewa yana da musu, don Allah ina roƙonka ya ji tsoron Allah, in dai akwai Allah a zuciyar shi, ya gayyace ni mu zamna. Wayannan kafirai ne kada mudulakan mudulakan, babu shakka. Man lam yakfur al mushrikina aw shakka ala kufri aw sahaha madhhabahum kafara ijma'an. Duba littattafanmu inda ake fito da babin ridda. Duk mutumin da ya aikata kafirci, ya siya akan wannan kafircin din, sai ka kasa mai da shi kafiri, ko kai shakkan kafircin shi, ko ka ce a wannan abin da ya yayi daidai, ka nuna yayi daidai, kafara, ka kafirce ijma'an. Duk ijma'in malaman duniya su yi ittifaki kai kafiri ne.
To kun dai ji waɗanda suka yi ijma'in cewa mutum shi kafirin ne ko? Ba Qur'ani bane, ba Allah ba, kawai cewa aka yi malamai ne suka yi ittifaki kafiri ne. To da haka kenan yanzu shi wannan mai ƙarya sunna ne na ɓangaren Jos. Shine yazo yana kafirta mai ƙarya sunna na ɓangaren Kaduna. To ashe yanzu duk inda kaga wanda sun zama aqidar su ɗaya amma sun zo suna kafirta juna, wallahi guban masu ƙarya suna ce muka shaka. Duk mun aikata wannan abun, ba wai ba mu yi shi ba. Aqida ɗaya, kana bin Qur'ani, mutum na bin Qur'ani, ka yadda ka kyautata zamantakewa da Kirista, ku yi mu'amala, amma wannan gaya akwai abin da ma ya haɗa ku amma ku gaza fahimta juna. Wallahi ba aqidar musulunci ce ta gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Aqidar masu ƙarya suna ce. Wannan abun kwata kwata mu batuna shi, jahiliya ce, mun yi ta ta wuce. Haka kai ma yanzu kana ɗan Shi'a, ga ɗan Shi'a ɗan uwanka. Na gode ma 'yan Shi'a ma, su a ɓangaren da suke da bambance bambance, kawai sai suka yi wata ƙungiya ta haɗaka, haɗakan 'yan Shi'a. Yanzu haka shi shugaban haɗaka ɗin mutumina ne.
Ya akbar.
Akwai ɓangaren Shi'a kaza, akwai Shi'a kaza. To wannan shi'o'in sai suka yi kawai shugaban wannan haɗaka ɗin ya zama suna da kwamiti na haɗaka. Ga bambancin fahimta amma ana da kyakkyawan mu'amala. Ku gane da kyau.
Gaskiya.
Saboda haka to kar a samu wani ɗan Tijjaniya dalilin kila jagoranci, wane ne jagora, wane bai yarda da jagorancin wance ba, kuma ku je kuna suka junanku. Kar ku yarda da wannan.
Bai yarda da jagorancin wani ba.
Yawa, bai yarda da jagorancin wane ba. Misali ya zama wane ne jagora, su kuma su wane ba su yarda ba wane ne jagora. Wannan abu kai ya haɗa ku, dan maki zai ji daɗi, zai yi farin ciki, zai rawa.
Kwarai ku.
Saboda haka kuma Ashabul Kahfi, Kar a samu irin wannan sharri ne na masu ƙarya suna mu watsa masu da wannan guba. Da haka duk inda kake da ɗan uwanka kuna da fahimta ɗaya, to wannan fahimtar tsakaninku kyakkyawan mu'amala, sai ya zama an samu bambancin fahimta, wannan kaza ya fahimta, wannan kaza, kowa ya je ya yi nashi. Babu munafuki wanda za ka mangara sai wanda ya zo ya ce shi ba za ka yi naka ba, in ba haka ba ma zai yi ƙararka ko ya yi maka sharri. To wannan mangari ne tsakanin kai da shi. Shi ma in ya zo ya yadda a zanna lafiya, shi kenan. Shi ma ba faɗa ba, ba zagi, mangara ce kawai da baki.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mu lura da wannan abun, ina tabbatar mana kowane ɓangare akwai shi. Don haka abun da ke gabanmu shine mu gane duk wani mutum wanda ba zai yaƙe ka ba, tun da har ka yadda Kirista da ba musulmi ba za ku yi kyakkyawan mu'amala, ku mutunta juna, to duk wanda kuke da bambancin fahimta kai da shi, ya Allah cikin aƙidar taku ce ɗaya sai kuka samu bambancin fahimta, a'a, aƙidar taku ma ba ɗaya ba, wannan kaza ya fahimta, wannan kaza ya fahimta, ku yi kyakkyawan mu'amala, ku kyautatawa kan ku zato. Wa makhtalaftum fihi min shay'in.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Wannan abun gaba ɗaya Allah ce saɓanin da kuka yi hukunci yana ga Allah. Shi Allah ya gaya muku wani abu guda ɗaya mu riƙe da shi, caye wa rahamati wasi'at.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Duk wanda ya yi dan Allah, wallahi tana iya yiwa ku samu bambancin fahimta kai da mutum, kai kaza kake, shi kaza yake, amma kowa tsakanin shi da Allah yake yi. To lahira Allah zai iya muku rahama ku duka tun da tashi ce.
Ƙwarai ko.
Shine ma'anar wa rahamati wasi'at kulla shay'in.
wasi'at kulla
Saboda yalwar rahama Allah, tunda wannan yayi iya gaskiyar shi ne, wannan shi ma yayi iya gaskiyar shi, amma ba abu iri ɗaya kuka yi ba. Wai ba mu da labarin Ruhbaniyawa? Ruhbaniyawa su suka kirkiri abun, amma dalilin sun yi dan Allah, Allah ya ba su aljanna.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
Ma ra'auha.
فما رعوها حق رعايتها.
Samu.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Kaji su rahabaniya din yawan ibada ce suka tattara suke yi, amma ibtada uha su suka kagota. Allah ce ma katabnaha alaihim, mu ba mu rubuta masa ita ba, amma Allah ya ga suna yi ne kawai ba dan komai ba, illa ibtigha'a ridwanillahi, kawai sai dan neman yarda Allah.
Ƙwarai ko.
Amma fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ka'idojin da suka kafa ma kansu ma ba su kiyaye su ba. Amma duk da haka fa atayna allazina amanu minhum ajrahum.
Ƙwarai ko.
Waɗanda suka yi imani Allah ya ga dan shi suka yi, kawai sai ya ba su ladarsu. To ji, amma fa sai da Allah ce ma katabna ha alaihim, ba mu rubuta masu ita ba, amma kuma sai ga lada Allah ya ba da.
Ƙwarai ko.
Saboda kawai an kalli zuciya. To bambancin fahimta kai ya taɓa sa gaba tsakanin kai da wani.
Gaskiya ne.
Wannan mangara ta kowa ce, ɗan ɗariƙa na ciki, ɗan shi'a na ciki, mabiyin ƙur'ani na ciki. Kowa ya tabbatar kaya ne na masu ƙarya suna muka aro, duk mun yi amfani da su.
Ƙwarai ko.
Duk wannan abun an yi shi a jahiliyyar baya, kawai aƙida kaɗai da mutum. Da ni duk wanda ya zama abin da na fahimta ba shi ya fahimta ba, to kowane abu zan iya gaya mashi, saboda gani nake wannan abun in ba shi kai ba wuta kai. Karatu yau da kullum yasa muke ta fahimta, muke gane a'a, to wanda bai yaƙa ka kai nashi ya naka, in shi ma ya ce haka zai maka wa.
Kai naka.
Tunda kai ma kai naka ya nashi, tunda kai ma ai ba irin fahimtar shi kake yi ba.
Ƙwarai ko.
To me hana ya zo yaƙe ka?
Gaskiya ne.
Kai ma ai ba karanta shi kake yi ba. To shi ma dan bayin irin taka iya abin da ya gane kenan. Amma wa'azi yau da kullun cikin mutunta juna, wata rana na kawai sai ya fahimci wani abu wanda da bai fahimce shi ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka ne.
Saboda haka mu Muhammadawa mu riƙe wannan, duk wani mutum Allah ya haɗa ku fahimta ɗaya, to wallahi zuciyar ɗan adam Allah bai yi ta iri ɗaya ba, ba ku iya zowa kobo da kobo. Dole sai an samu bambancin fahimta.
Ƙwarai ko.
To bambancin fahimta shi kuma ba shi ya nuna ya halatta a ci mutuncin juna ba, kuma ba shi ya nuna dole wai ka narke ka zama kalan nashi zaka yi ba. A'a, ka yi naka yi nashi, kowa ya abin da ya fahimta. Yau da kullum kuma kyakkyawan mu'amala tana iya sa ku ci ƙara fahimtar juna.
Ƙwarai ko.
Abin da kuka isa wurin Allah ba ku iya fahimtar juna ba, in Allah ya kalle ku ya kaga duk dan shi kuka yi, wallahi gaba ɗaya sai ya muku rahama.
Wannan gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To wannan mangara ce wadda ta shafi kowa da kowa. Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Ya za a yi mu ƙara mangara wani ko dai mu dan saurara masu?
A ƙara mangara.
A ƙara mangara.
A ƙara.
To na farko alaramma, akwai wata magana ita ma guda ɗaya.
Na'am.
Tana da mahimmanci sosai. Amma mu aje ta, bari mu kai ta. Na ga muna da lokaci, saura minti muka ɗauko ta, tana da tsayi.
Gaskiya ne.
Eh, tana da tsayi. Bari mu yi gaba.
Na'am.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da wa muke magana, daga ina?
Wannan Ibrahim Sharaɗa.
Wani Ibrahim Sharaɗa.
A ina wuni, ina gajiya.
To yau bari in maka albishir, yau ga mutanen Kano sun yi ayari sun taho, an yi tafsirul Qur'ani bil Qur'an da su, yanzu haka muna nan tare da su. Almajiran wani babban malami a Sheikh Yunus Mai Risala. Su nazifin malam da kuma jagororin tafiyar gaba ɗaya.
Allah ya saka Lallai ni ma ɗaya daga cikin ɗalibansa ne.
Na'am.
Ni ma ɗalibinsa ne insha Allah.
Oh, kai ma ɗalibin Malam Yunus Mai Risala ne ko?
Kuma akwai Eh, akwai Gwani Ayuba. Shi ma yayana ne.
Shi Gwani Eh, Gwani Ayyuba shi mun zanna Gombe da shi.
Gwani Ayyuba.
Mun bugi allo.
Na'am, Allah ya ƙara lafiya.
Eh, mutumina ne ƙwarai da gaske.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya bada lada.
Ina godiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Gwani Ayyuba ko yau mun gaisa da shi.
A tashi lafiya.
To amin.
Na'am.
Eh. Allah ma mun zaman Gombe da shi.
Iko Allah.
Dan gai Gwani Sani ba. Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Yawa, tafsirin Qur'an bil Qur'an.
A'a. Barka da shigowa, barka da tattaki.
Yawa.
Malam Yunusa, kwana biyu.
Alhamdulillah, na sha.
Ka sha mangara gaskiya.
A ƙwarai da gaske, an haka ake so gaskiya. Tafsirin ya samu karɓuwa malam ga duniya, sai dai a ce alhamdulillah.
Wallahi alhamdulillah, sai godiya Malam Yunusa. Kuma gashi network ɗin shi yau ɗin ma sai a hankali. Malam Yunusa, yau network ɗinka sai a hankali.
Wallahi na ga alama yana da matsala network gaskiya yau.
Amma yanzu ya yi saiti, ya yi saiti, ya yi saiti.
Sai dai a hankali. A yana saki yanzu ko? Na ce matuƙar malam na raye insha Allah bakar.
Gaskiya yau.
Akwai magana ba.
Matsalar network.
Lallai Malam Yunusa akwai magana bakin shi, kuma akwai magana bakin shi, amma network ya mashi tuku. Malam Yunusa San Petro, network ɗin nan bai kyauta maka ba. Allah
Network ɗin yau na sha wahala kuma gashi yana wahalar da
Yawwa, kila ayya ta matsinke. Alaramma, ina ga za ka karanta sako ɗaya.
To.
Sai mu
Malaminmu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Masha Allah.
Ya ce ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Muna godiya.
Abubakar Hamza mutumin Katsina ne.
Na'am.
Ya ce yana tambaya akan sana'ar kamar irin su jaki da sauransu dai, wanda ba su daga cikin samaniya ta azwajin.
Eh, ai shi sana'a, saurara ka ji. Yanzu in aka kawo zancen Ashabul Kahfi, ai suna da kare.
Kwarai ko.
To sato shi za su yi?
A'a, sauwa su kai.
Da Allah ya magana wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, an magana alfadari, an magana jaki duk a ciki. Kuma sai Allah ce ku dora masa kaya, ba sauwa za a yi ba?
Sauwa za a yi.
In ka gama aiki da shi ba sai da za ka yi ba?
Dole ne.
Saboda haka babu laifi kasuwancin su, ba inda yake da illa. Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa mana amfanin su. Karanta mashi ji wal khaila.
والكيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Lokaci ya yi mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.